Assalamu alaikum, hello guys. A wannan video insha Allah za mu nuna maka yadda zaka fara editing videos ɗinka da wayanka na hannunka kaɗai za a ishe ka ka fara editing videos from start to finish. Idan kana so ka fara editing videos a wannan video, idan kina so ki fara editing videos, professional videos, a wannan video insha Allah za mu nuna muku yadda za ku fara editing videos. Za mu yi shi practically from start to finish. Through the process za mu nuna muku yadda za ku yi importing files ɗinku zuwa kan application da za mu yi amfani da shi, sannan yadda za ku yi adding transitions, yadda za ku yi adding music, background music, yadda za ku yi adding sound effect, yadda za ku yi adding animations idan kana son animation ya dinga zama zigzag. In Allah ya yarda duk a wannan video, ba wannan video kaɗai ba, za mu kawo video serially da yawa da yawa, part 1, part 2, part 3, part 3, part 20, da yawa videos wanda in ka kalle su duka, in Allah ya yarda zaka zama mobile video editor professional one, wanda idan ka yi amfani da duk abubuwan da muka yi, in Allah ya yarda sai dai ka dinga samun kuɗinka a zaune, kana zaune gida. Don haka ku biyo ni cikin wannan shirin domin ku ga yadda za ku fara editing videos. Za mu yi amfani da application wanda ake kira KineMaster. Idan baka da shi, zan ije muku link shi a description, sai ku samu ku yi downloading din shi. Za mu fara tun daga start to finish, tun daga basic, daga beginning, daga O level zuwa sama. Duk wanda yake da matsala, tun daga yadda za ka yi intro videos, da yadda za ka haɗa intro videos, yadda za ka haɗa wedding videos, idan ma kana da birthday videos da kake so ka haɗa, duk za ka iya haɗawa, su outro videos. In ma kana so ka yi video editing ne na YouTube ne, ko kana so ka dinga posting a Instagram ko TikTok, duk za mu nuna muku yadda za ku yi editing ɗin videos ɗinku cikin sauƙi, babu wani wahala. Na haka kuma ta ku yi mana subscribing ga channel ɗin na YouTube AJY Media, sannan ku yi following ɗinmu a social media platform mu domin samun ingantattun videos masu amfani wanda za su taimake ku a rayuwa insha Allah. Sannan a ƙarshen videos ɗin da za mu kawo muku, za mu kawo muku abubuwan da suka shafi yadda za ka making money, yadda za ka yi making kuɗi sosai da waɗannan video editing ɗin insha Allah. Mu je zuwa kan video ɗin.
Na'am, bayan kun shigo, wannan shine application ɗin kamar yadda kuke gani. Ga application ɗin nan, sai ku danna ku buɗe naku, za ku yi downloading. Zan ije muku link ɗin a cikin group. Na manta ban faɗa ba, duk za ku iya shiga cikin group ɗinmu wanda muka buɗe na channel ɗin nan na AJY Media na WhatsApp group. Muna da WhatsApp group wanda duk mai tambaya ma zai iya mana tambaya, ko kuma in kana so a maka one in one karatu ko wani makamancin haka, duk zaka iya mana magana a WhatsApp group ɗin. Za mu dinga tattaunawa akan duk irin abubuwan nan insha Allah, saboda mutum ya ƙara ƙwarewa sosai. Don haka sai ku zan ije link ɗin shi ma a description, sai ku samu ku shiga ku yi joining group ɗin tun kafin ma ya cika. So yanzu bayan mun shigo wannan page, wannan shine first page. Kar ku damu da abin da kuke gani a gefen nan, waɗannan abubuwan duka kar ku damu da su, duka aikin da na yi ne shi yasa za ku gan shi. Amma kai da baka taɓa aiki ba, to waɗannan duk ba za ka gan su ba. Kawai abubuwan da za ka gani shine waɗannan. Za mu shiga abu na farko shine wanda za mu yi amfani da shi, shine wannan. Za ku shiga nan wajen, shine alaman plus sign ɗin nan. Wannan na biyu YouTube page ɗinsu idan kuna son ku yi following. Sannan wannan wasu asset ne wanda in mutum na son ya siya, amma duk baka buƙata a yanzu. Yanzu kawai abin da zaka fara, in zaka fara aiki shine ka danna alaman plus sign ɗin nan. Bayan kun danna alaman plus sign ɗin nan, za su tambaye ku aspect ratio. So wannan aspect ratio idan kuka duba na farko za ku ga 16 by 9. 16 by 9 yana nufin na YouTube, shine size ɗin YouTube, wato size ɗin video da kake so ka yi, abin da ake nufi a nan wajajen kenan. Na farko 16 by 9 shine size ɗin YouTube. YouTube idan kuka duba za ku ga size ɗin shi 16 by 9 ne. Sannan wannan 9 by 16 shine na TikTok ko kuma na short. Kusan YouTube sun fito da abin da ake kira short videos da reels, to duka wannan za ka iya amfani da 9 by 16. Sannan abin da ya shafi 1 by 1 na Instagram, su idan Twitter ne ko Instagram especially dai, su ne suke amfani da 1 by 1 ɗin nan. So sai ka zaɓa wani irin video kake so, a ina kake so ka ɗaura. To mu tunda muna amfani da na YouTube ne, muna kan YouTube ne, to za mu ɗaura wannan, za mu yi amfani da wannan 16 by 9. Amma 16 by 9 ma zai iya maka aiki a ko'ina. Yawwa, za ka iya aiki a ko'ina. Akwai lokacin da ma za ka iya mai da 16 by 9 ya koma 9 by 16. Idan ka yi video a 16 by 9, to za ka iya mai da shi ya koma 9 by 16 idan kuka kware insha Allah. A gaba ma za mu nuna muku yadda za ku yi. Yanzu bayan ka danna nan wajen, bayan ka danna 16 by 9, zai fito muku da shafin wajen abin da za ku fara editing. Kun ga wannan blank, ba komai, wato nan ne zaka fara. Wannan ne kuma timeline ɗinka, duk abin da ka ɗauko a nan zaka gan su nan wajajen. So waɗannan su ne timeline ɗinka. Za mu fara bayani akan abubuwan da ya kamata ku sani game da shi. Ba za mu a next video insha Allah za mu fito da abubuwa, za mu ba da sample, za mu ɗauko video wanda za mu yi editing ɗin shi yadda za ku ga Yadda ake editing su. Amma yanzu bai mu fara nuna muku saboda kar bidiyon yayi tsawo sosai. Zan fara nuna muku kaman abin da ake, abin kayayyakin wannan tools ɗin da za ka yi amfani da su. So na farko yanzu idan kuka duba za ku ga media. Wannan media, duk inda zaka ɗauko files ɗinka, in zaka ɗauko wani video, duk wannan kun ga gallery ɗina ne. Idan ina so na ɗauko video, zan zo kan wannan media ɗin da kuka danna. Idan ma kana son baka da video, kila kana son ka haɗa irin su intro videos ne with your name, da sunanka, ko kuma ka haɗa irin abin da ya shafi wani texting animation ko wani text da sauransu, zaka iya amfani da wannan media. Ka ɗauko, sai ka je kan background. Kun ga background? To a nan ne zaka ɗauko background. Idan kana son baki, idan ma ka ɗauka baki shine abin da ya kamata ma ka ɗauka. Idan kana so daga baya ka canza color ɗin, zaka iya canza color ɗin. Ga color inda zaka samu colors daban-daban, sai mutum ya zaɓo color ɗin da yake so ya yi amfani da shi. To ga ma misali na ɗauko. Sannan abu na biyu, idan ka duba akwai a nan wajen akwai abin da ya shafi layer. To layer ɗin shine abin da ke ƙasan media ɗin. Idan ka shiga layer yanzu, su ma za ku ga abubuwan su daban-daban. Akwai farko na media, duk za su zama under kan media, kan asalin media ɗin. Kamar misali yanzu ka danna kan layer ɗin nan, shi ma idan kana da video kake so ka ɗauko, misali idan ina son ɗauko na sa video akan wannan background ɗin da na ɗauka, akan wannan jan background ɗin, kawai zan je kan videos ɗina misali, sai in duba irin videos ɗin da nake da shi. Kun gani, abin zai ba da sha'awa. Kun gani, yanzu na ɗan samu wani video haɗaɗɗe. Kun ga, so nice, gashi nan. Kun ga abin zai abin gwanin ban sha'awa. To amma duk za mu yi bayani insha Allah, saboda kowa ina kowa in yi, duk wanda ya kalla wannan videos din tun daga farko, tun daga part 1 har zuwa part 20 din da za mu yi, duk videos din da ka kalla, in Allah ya da in dai ka gama kallon videos din, zaka kware akan abin da ya shafi editing, kuma zaka samu kuɗi da editing. Duk za mu yi bayani insha Allah. To yanzu zan yi deleting din wannan, ba ma buƙatar shi a yanzu. To abu na biyu, bayan a layer din za ku ga effect. Kamar yadda muka ce da za mu yi bayani effect. Wannan effect din na da matuƙar amfani sosai. Idan ka danna shi za ku ga akwai basic effect, ga sunan. Idan kana son blur, abin ka ya zama Gaussian blur, akwai mosaic, akwai abubuwa dai daban. Duk idan muka zo aiki da su, akwai lokacin da za mu yi aiki da su insha Allah a videos ɗinmu na gaba, duk za ku ga amfanin su. Sannan akwai overlay, shi ma na da amfani idan kana son ka ɗan yi decorating ko kuma ka ɗan gyaggyara wasu videos ɗin, ka ɗan sa musu wasu alaman ƙila emojis, ko ka sa musu alaman, ya danganta da abin da alaman motion graphics. Kun ga akwai motion graphics, akwai alaman duk wasu za ku ga kamar kun san su, alaman location, alaman logo, duk ga su nan. Idan kuka duba za ku ga alaman interface 1995, alaman love, ba mu amfani da love. To kun gani, duk idan kuka duba akwai lokacin da za ka yi amfani da shi duka waɗannan alaman. Akwai alaman counting, akwai frames, ga sunan frames kala-kala, duk za ka jawo shi ma in kana so ya girma sosai. Akwai alaman border art, akwai alaman decorative, to duk akwai business man idan kana son ka ɗan sa cartoon da sauransu, duka za ku iya amfani da shi. Akwai wanda za, amma kila kai ba lallai ka ga wasu ba, saboda ni nawa paid, kaman duka an yi unlocking duka wasu asset nasu, abin da akwai wasu abubuwan da dole za ka biya. To amma ni nawa duk sun yi unlocking, ba sai na biya su ba, kawai downloading nake yi. Idan kai ma kana son ka san yadda nake yi, duk za ku iya tambaya a comment insha Allah. To yanzu kun ga mun ɗauko wannan mutumin. So shikenan, sai mu koma baya. Abu na uku shine text. Idan muna so mu yi adding text, kun ga wannan text, za mu je mu sa, kun ga shine na, wato na shine na uku kenan ko na huɗu zan ce, shine alamar text. Wannan text kowa ya san shi. To duk za mu zo mu yi bayani yadda za ka yi adding text, yadda za ka yi duka. In Allah da za mu ɗauka kowane video, misali AJY Media, AJY Media video editing. Idan misali, to shi ma text ɗin za ku ga akwai abubuwa daban-daban, akwai yadda za ka yi adding. Kun gani, ya danganta da yadda kake son text ɗinka ya zama, ko a sama ko gefe. Dama ka dinga ganin sanda, akwai kaman abin da za su dinga sa maka idan kana so ya zama a center. Duk akwai abubuwan da za ka ga sun baka. Idan kana son ka yi adding animation ga text ɗinka da sauransu, duk za mu yi bayani insha Allah. Alaman za ka iya canza font, wannan alaman font kenan. In kana son ka canza font na text ɗinka, za ku ga font daban-daban, sai mutum ya zaɓa wanda yake so. Misali na zaɓa wannan, ga fonts nan kala-kala, sai ku duba wanda kuke so. Alaman color, idan muna son mu canza color, ga sunan su ma daban, duk za ku gani color, mu sa green. Alaman wannan shine alaman idan kana son ka yi trimming abin, wato ka yi splitting ko ka yi trimming ɗin shi, ka ɗan yanke wani, kana son kila kana son shi daidai tsakiya ne ko daidai inda kake son shi, zaka yanke kawai, zaka datse shi ko. So Abu na gaba shine alaman su animation ɗin. Akwai in animation, akwai kuma out animation. Idan kana son text ɗinka ya zama ya zo kamar from left, slide left, kun gani, from slide right ko up ko rubber ko dropping, yayi dropping, kun gani duka. Kun ga kuma idan kuka duba akwai wato in kuka duba ƙasa za ku ga abubuwa, za ku ga count ɗin da kake so, daidai time ɗin da kake so text ɗin, animation ɗin ya zama, ya danganta da yadda kake so. Kun gani duka akwai diverge, akwai converge. To shi ma wannan ga sunan, akwai out animation shi ma, sannan akwai overall animation. Idan kana so ya zanga blinking, ya dinga blinking, ya dinga blinking, ko pulsing ko ring, ya zama in form of ring, zobe kenan, ko drifting, duka sai mutum ya duba wanda yake so. Sannan abu na gaba shine alpha. Idan kana so ka rage opacity ɗin, ko opacity ko opacity na capacity, irin kamar wannan ɗin shi ya zama kamar ya zama thin, ya zama ba shi da thickness sosai. Kun gani? Yawwa, ya danganta da yadda kake so. Akwai lokacin duk zaka yi amfani da wannan abu, ya danganta da irin ƙwarewan da kake so ko kuma irin abin da kake so. Sannan akwai rotating, idan kana so ya yi rotating, kun ga mun canza yanayin. To shi ma za su yi amfani a wani waje. Idan kana son text ɗinka ya koma gefe kaɗai, tsakiya, gashi nan duka. Akwai shadow, in kana so ka canza color ɗin shadow duk zaka danna nan na gaba. Akwai glow, akwai outline, duka idan ka zo amfani da su. Akwai background, kana son ka samu abin background. Idan ma kana son background ɗin ya zama yayi, kun ga wannan bai yi thick sosai ba, bai zama dark sosai ba, zaka iya ƙara daga nan. To kun ga mun sa background. Sannan full background shi ma duk akwai inda idan kuna kallon video za ku ga duk ana sa waɗannan abubuwan. So yana da kyau duk mutum ya san su. Akwai blending ko, to ga sunan su ma screen, idan kana so ya zama in form of, ga sunan dai duk za mu yi bayani. A yanzu dai ba lallai ka fahimta sosai ba, amma in Allah ya da idan ka ci gaba da bibiyan duk za mu yi bayanin kowanne, kuma za mu yi nuna, za mu ɗauko video. Sannan abu na gaba shine abin da ya shafi handwriting. To shi ma wasu wannan ne, akwai abin da ya shafi idan kana so ka haɗa abin da ya shafi, wato abin da ya shafi, misali kana so ka haɗa abin da ya shafi shape, duk za ka yi amfani da wannan handwriting ɗin, ko shapes, ko kuma abin da ya shafi wato circle, ko duk ko ma menene. In kana son ma circle ɗin ya zama thick ko kuma ya zama thin duka, ko ka yi goge circle ɗin, ko ka goge wani ɓangare daga circle ɗin, ko rectangle ko square, ko wani kalan shape dai, duk za ka iya amfani daga ta wannan handwriting ɗin. Sannan abu na gaba shine voice over. Bari in goge wannan. Abu na gaba shine voice over. Idan kuka duba za ku ga voice over, a voice, idan kana so ka yi recording wani voice, kawai za ka sa kan start, zai fara recording. Idan kana so ka yi, kan ga wannan na da amfani sosai, ba ma sai ka je kan wayanka ko kana neman wani application wanda za ka yi recording ba, direct da za ka yi recording ka sa shi ya fara editing, shikenan. Sannan akwai abin da ya shafi audio, wannan kowa ya san shi. Idan kana son ka yi adding music daga, akwai kuma music, zaka ga asset ga sunan daban-daban, sai ka duba wanda kake so. Idan kuma daga gallery ɗinka ne, daga kan wayanka ne ma, duka duk zaka same su, ga sunan daban-daban, da music da sound, duka duk zaka same su a nan wajen. Sannan abu na gaba shine ɓangaren nan. Misali idan kuka duba za ku ga akwai wannan alaman nan, yana nuna cewa kana son ka koma baya, ƙila ka yi mistake, to kana son ka koma baya, ka mai da abinka baya. Misali yanzu me abu na ƙarshe da muka sa? Ina ganin shine biyan ga mene muka sa na ƙarshe, kamar text ne ko kuma mai na koma baya. Za ku ga yadda abin zai canza in na danna kan nan. Kun ga yana komawa bayan da na fara. Har na cire wannan background ɗin rubutun, wannan dogon background ɗin ya mai koma small. Kun gani ya koma kamar da. To idan ma kana son ka dawo da shi gaba, za ka iya danna kan nan, za ka yi kamar undo da redo kenan, ana kiransu undo da redo. Sannan akwai sharing, idan kana son bayan ka gama aikin ka kana son ka yi sharing zuwa WhatsApp group ɗinka da sauransu, ko kana son ka yi sharing ko ka yi exporting, duk za ka yi amfani da wannan alamar share. Sannan alaman wannan shi kuma in kana son ka ƙara fading in video ko audio ko editing ɗinka, su ma duk za su zo mai bayani insha Allah. Sannan abu na gaba wannan shine sama. Idan kana son timeline ɗinka su zama sun yi sama, kana son ka dinga ƙila lokacin ka yi wasu abubuwa da yawa da yawa, suna da yawa, to kana son ka ɗan ga komai, za ka iya amfani da wannan. Sannan idan kana so video ɗinka ya zama daga farko, za ka danna kan nan. Idan kana so ya koma ƙarshe, za ka danna kan nan, shi ma duk waje ɗaya ne. To sannan abu na gaba shine wajen nan.
Wannan alaman shi mana da matuƙar amfani sosai, alaman export kenan. Idan kana so ka exporting video ɗinka zuwa wani waje, zuwa kan wayanka kenan, za ka danna kan nan sannan ya tafi export. Alaman play idan kana son ka ɗan yi playing abinka. Bari na playing ku gani. Kun ga yadda abin ya fito. To, mun yi adding, da yake mun yi adding animation, kun ga rubutun sai tsalle-tsalle yake yi. To sannan wannan alama asset mun yi bayanin shi a farkon video din, shine kuka gani. To ina ganin wannan su ne abubuwan da ya kamata ku sani. Su ma kowane abu, yanzu misali muka danna kan media ɗin nan, wannan image din da muka ɗauko, ko ce background, shi ma za ku ga yana da akwai graphics. Idan kana son kai adding graphics, ko kai trimming din shi, ko kai color filter, ko kai color adjustment, ko ka sa wannan vinti ne ko me shi ma, idan ka sa duka, kun ga yadda shi wannan ya zama. To duk zaka ga akwai amfani sosai. So duk za mu yi bayani in Allah ya so ya yarda a videos ɗinmu na gaba. Duk za mu nuna yadda abubuwan suke. Za mu ɗauko abu tun daga farko, tun daga yadda za ku fara haɗa intro videos, yadda za ku haɗa videos ma idan faceless video ne ko kuma recording videos ne, ko kuna son ku nuna fuskan ku, ko duk yadda za ku yi editing. Idan ma kai za ka yi editing naka video, yadda za ka cire background, yadda za ka cire background na video ɗinka kenan. Sannan yadda za ka ma gyara, ka yi color grading, wato ka gyara fuskan ka ya gyara kyau da sauransu. Duk ka yi editing ɗin fuskan ka ya ƙara haske idan ba haske ne, idan video ɗinka duk insha Allahu za mu yi bayani. Saboda kar ka bari a baka a baya a ce ka yi missing video guda ɗaya. Idan muka ɗaura video na yau, za mu ƙara ɗaurawa a gaba, za mu ta ɗaurawa haka, za mu ɗaura su a jere insha Allah, saboda kar kowa ya missing. Muna son ku zama video editor sosai, manyan videos editor, manyan video editor. Kar ku manta ku shiga cikin group ɗin mu, sannan ku yi sharing wannan video. Ba ku san wa mutanen da za a taimaka muwa da wannan ilimin ba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi sharing. Wannan course ɗin ya kamata ya zama free ne, ya kamata ya zama paid course ne za mu yi shi, amma muka ce za mu yi shi free saboda kowa ya amfana, kuma ku fara samun kuɗi sosai da wannan video editing. Za mu zo mu yi bayani yadda za ka haɗa katin biki, a yadda za ka yi haɗa video na biki, yadda za ka haɗa video na birthday, yadda za ka haɗa video na menene, duka wani video na advert da sauran za ka iya amfani da wannan application ɗin. Yana da matuƙar amfani sosai. Sannan lastly, ina ganin abin da zan nuna shine, bari na gani. Sannan lastly shine na ƙarshen nan, kamar yadda wanda shi ma na faɗa, idan muna so mu yi exporting video ɗinmu yanzu, za mu danna kan nan direct. Kun ga wannan wajen, za mu danna shi. Muna danna shi zai kai mu wajen export. Kun ga yanzu ya kawo mu nan, sai mu danna video ɗin. Idan muna son mu canza wa video ɗin suna, kamar project ɗinmu kenan, mu canza mishi suna, za mu danna kan wannan, za mu danna kan shi. Muna danna kan shi zai fito mana ya ce mu canza suna. Me muke so mu sa? Za mu sa our first video ko mu sa my first video misali. Misali ya danganta da sunan da kake so ka kira. My first video editing. To shikenan, okay. To sannan idan kana so ka yi playing ɗin shi, zaka danna kan nan. Idan kana so ka yi sharing, danna nan. Kana so ka danna duplicate, in kana son ka mayar da abin ya koma sau biyu ko ka yi deleting ɗin shi, zaka danna nan. To amma mu yanzu me muke so mu yi? Muna so mu yi sharing. To kafin ka yi sharing shine zaka zo export. Kun ga inda na danna. To kuma idan kuka duba export ɗin, za ku ga akwai wannan, akwai kaman resolution kala kala. Wannan abin suna da matuƙar amfani, kowa san su. Akwai 4K, akwai KHD, akwai FHD. Wannan 1080p ɗin ne yawanci shi ake amfani da shi, kamar quality ɗin video ɗin kenan. Yawwa, quality ɗin video ɗin wannan shine resolution kenan, yadda quality ɗin video. Idan kana so highest quality shine 4K. To wannan video ɗinka zai zama so clear, so music ɗin ko sound ɗin za su zama so clear, komai zai zama clear sosai. Amma zai dinga cin, idan musamman idan kai video mai ɗaya mai yawa sosai, video ɗin wannan kun ga ko minti 1 ko minti 3 ne bai kai ba ko? To bai ma kai minti 1 ba zan ce, ina ga seconds ne. To shi yasa za ku ga 9 MB. Idan ku duba za ku ga 9 MB ne kacal, gashi nan a nan gefen 9 MB size ɗin video ɗin kenan, saboda video ɗin ba mu yi wani video mai yawa sosai ba. Amma idan ka sa, idan kana so video ɗinka kuma, kun ga mun sa shi a low, idan kana so ya ƙara zama high quality sosai, to za ku kun ga yadda ya ƙaru wajen 89. Kun ga ɗan video ɗin da bai ma kai 30 seconds ba, amma kun ga wai 89 MB.
Ya danganta da yadda kake son video ɗinka. Idan kana son ka ɗaura shi a YouTube ko wani page, ko kana son ko kila wani ya baka aiki, ya ce wani ya baka aiki zai biya ka sosai, za ka iya mishi wannan irin quality video ɗin, ka mai wannan, ka mai sending a highest quality sosai, saboda ya dinga jin daɗin yana kallon video ɗin, ba wani hayaniya, ba wasu scratch, ba wani wannan, duk zai ga video ɗin, wow, so beautiful. Sannan abin da ke bin 4K shine KHD ɗin nan 1440, shi ma nashi daban. Sannan akwai F10PHP, wannan shine lowest. Idan kuka sa wannan 360p ɗin nan, zai zama video ɗin ba wani quality, zai zama video ɗin ma za ku ga akwai wani scratch, ba kowa zai so ya kalla ma video ɗin ba. Za ku ɗauka irin video ɗin da ya daɗe, ya yi shekaru da yawa ne. Sannan wannan frame ne, frame rate, akwai 30, akwai 25, amma ni ina amfani da 30 sosai, shine kawai abin da nake amfani saboda. Sannan wannan na fi amfani da 4K, especially idan ina son na ɗaura akan YouTube ne, sai na mai da shi nan low, ya ɗan zama low, ko kuma na ɗan sa shi tsakiya tsakiya, yanda ya danganta da irin video ɗin. Sannan ko kuma na yi amfani da na biyu da na uku, su nake amfani kawai, bana amfani da ƙasa da na ukun nan su ma, saboda bana son, na fi son abu ya fito quality sosai. To kana gamawa sai ka danna kan export. Kun ga kenan, kana danna export, kana zuwa kan gallery ɗinka zaka gani. Kun ga yanzu sharp sharp zai yi saboda bai da girma abin, amma inda yana da girma sai daɗe yana exporting saboda, amma yanzu saboda bai da, kun ga sauri har ya gama, kafin ma na gama surutu ya gama. Ina so na yi playing na ga video ɗina. Bari na yi playing ku ga yadda video ɗin zai zama so beautiful. Sai na zaɓa application da nake so video. To zai buɗe. Kun ga yanzu, kun gani, so nice. Kun ga yadda animation ɗin yake. To wannan kaɗan daga ciki, ko wannan ka nuna wani aiki ka sa sunanka a nan, ka wani zai ce kai kai ƙoƙari fa sosai. To amma in Allah ya da za mu zo videos ɗinmu na gaba, yadda za ka yi making intro, yadda za ka yi adding sunan text, yadda za ka yi adding su transitions da sauran abubuwa daban-daban. Ku tsaya ku kalla videos nan tun daga farko har ƙarshe. Ku ɗauke ku yi mana subscribe, sannan ku manta ku yi liking saboda YouTube su ƙara yaɗa video ɗin nan da kansu, kuma ku yi yaɗa shi a social media platforms ku gaba ɗaya. Mu haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.